Barakatuh. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Cable FM. Za mu kawo muku another presentation. Shirinmu wato na wannan lokaci yana da muhimmanci sosai. Wani sabon cece kuce ko hayaniya magana ne ke yawo social media, musamman kuma wato Facebook da sauran wuraren. Ya gano wannan malamin nan, babban malamin da ake kiran shi Sheikh Professor Isa Ali Pantami, wanda yake yana da niyya ya saya takara a wannan shekaran da ke zuwa na governor na jihar Gombe State, Nigeria. To wannan cece kuce nan, maganan nan yana da very sketchy, amma kafin mu shiga cikin maganan sosai, akwai dan uwa Brother Ibrahim. Zan mishi sallama na musulunci na ce assalamu alaikum, Brother Ibrahim.
Wa alaikum salam, Brother Fuad.
Brother Ibrahim, ya kake, ya kuma family?
Alhamdulillah, muna lafiya, da fatan kuma kuna cikin ƙoshin lafiya.
Mu kuma muna nan lafiya kalau, Brother Ibrahim. Wato Professor Isa Ali Pantami, wanda yake kamar da ka sani a malami ne da yake ya fito takara na governor, kuma da ya fito wannan takaran kuma a mutane da dama sun samu abin fada da yake ba saba jin ko samu ire shi da suke cikin fieldin da'awa sun fito cikin irin wannan wato ya ke kiran shi takaran ba, amma ya fito kuma ya nuna kuma ya qualify. Wasu kuma suna disagree da wasu ababen da yake yi. To disagreement nan ya kai yau ya je ya yi wani abu, wannan abin nan da yin ya kace ce kuce. Brother Ibrahim, me Sheikh Professor Isa Ali Pantami ya yi yau da ya kawo wannan cece kuce? Bismillah.
To, Brother Fuad, kamar yadda ka faɗa, wato shi wannan babban malami ɗin kuma ɗan takarar wato gwamna daga jihar Gombe, Professor Isa Ali Pantami, yau an ga ya kai ziyara cikin wato coci wurin bautan 'yan uwa Kiristoci daga jihar Gombe. Shi ne ya kawo wannan cece kuce, inda mutane da yawa suke maganan cewa menene ya yi sanadi ya kai shi wannan babban malami ɗin wannan coci ɗin. Dalilin kenan da ya kawo cece kuce, ake ta maganganu cewa bai dace shi wannan malami ya je coci ba, amma kuma gashi an gan shi a wannan coci, duk da dai abin da ya je yi bai fito clear wa mutane ba. Wasu suna cewa takara ne, wasu kuma suna cewa a'a, an yi rashi ne ya je yin jaje, wato rashin da aka yi na gobara wasu wayannan 'yan uwa Kiristoci daga coci.
Brother Ibrahim, shi sa shi ne abin da ya kawo wannan cece kuce.
Na'am.
Kenan waɗanda suke magana game da wannan zuwa church suna gan kaman bai dace ba a matsayin shi malami musulunci a gan shi a church. Na fahimci magana.
Haka ne.
Inda haka ne, Brother Ibrahim, akwai matsala, akwai matsala, ko mu ci akwai matsaloli.
Wani matsala kenan? Wani irin matsaloli kenan, Brother Fuad?
Brother Ibrahim, kagan shi wato coci wurin an wanda ke ɓangaren Christian da suke bauta, wato wuri ne na farko addini na musulunci ya ca girmama, ka gane ko, ya ca girmama. Ko ba ka cikin addinin suka girmama wannan wuri, sannan kuma bautansu muka girmama. Musulmai gaba da an yarda da wannan, domin wato Ubangiji ce a yi haka. Rasulullah wanda shi ke yi ya koya ma mutanen da aka ya kamata yi, ya tabbatar da haka, kuma tarihi bayan shi kuma ya tabbatar, ya nuna haka. Shi yasa in ka ce kana da matsala zuwan Sheikh Professor Isa Ali Pantami coci, to ya kamata matsalan ya nuna cewa ya je ya yi wani abin da yake bai dace ba a cocin nan. Misali, ya nuna cewa ya je wurin nan ne ya je ya yi bauta irin na yan coci. Shi a ce, malam, me yasa ka je ka yi haka? Amma in dai zuwa wannan cocin kawai ne suka ce shi ne matsala na wurin, gaskiya na gan kamar sun samu matsala su da kansu da suke gan kuskuren yi haka. Domin cikin tarihi, Sayyidina Umar, babban sahabi, halifa na Rasulullah, ya taba zuwa Jerusalem, ya tafi wurin nan, kuma da ya tafi wurin kuma cikin wuraren da yake ya kai ziyara akwai coci wurin nan. Tarihi ya nuna haka nan.
To kagan da ya tafi wannan cocin nan, Sayyidina Umar, kagan zuwan shi wurin cikin cocin nan kawai bai ja wani cece kuce zamanin shi ba. Ba wanda suka ce me yasa ka tafi wurin nan. Amma inda kaman da ya tafi wurin ya je cikin cocin nan ya je yi irin ibadansu, ko ya je ya endorse abin da suke yi, shi kuma ya ce zai yi, ko kuwa su ci, to da wurin nan ne tarihi zai nuna. Amma tarihi bai nuna an samu matsala ba. A ta wani lokaci cikin tarihin da lokacin sallah ya kai, kagan lokacin ibada inda za a doki a judge, inda za a doki a duba ziyarar da Umar ya kai wurin nan, inda za a judge abin nan shine da lokacin ibada ya kai, sallah ya kai. Tarihi ya nuna Sayyidina Umar shi ya nemi izini ya ce su saya, zai fita yi sallah. Shi ya fita waje waje wannan cocin nan, shi ya je yi ibadan shi, ya gama. Da ya gama kuma shi ya dawo, kuma suka ci gaba da tattaunawa da kuma abin da ya kawo shi. Kenan wannan ziyarar da Sayyidina Umar ya kai wannan cocin nan ziyara ne na siyasa. Ka fahimce ni? Ziyara ne na siyasa, domin clearly ba ya je yi addini da su ba ne, ba ya je yi bauta da su ba ne, ya je da wani wato agenda, agendan kuma na siyasa ne. Kenan siyasance mutum kana ka je coci a siyasance, ka je ka yi siyasa ko ka je ka samu wani fahimta tsakanin kai da waɗanda suke cocin nan. Domin mutuna, Brother Ibrahim, wannan mutanen nan da Sayyidina Umar saboda su ya tafi cocin nan, ba su addinin Musulunci, amma suna ƙarƙashin ikon gwamnatin shi na wannan zamanin nan. Ka gane? Domin Jerusalem ya shiga hannun musulmai, su shi ne shugaban kuma wannan lokacin nan. Shi yasa da ya tafi wurin nan, cikin abin da ya je ya yi, ya nuna cewa kaman yanda suke ibadansu babu wanda zai cutar da su, suna da freedom su yi ibadansu. Ya show musu kaman shi yana sai kan wannan ba su yanci su yi addini yanda suke yin shi. Yana cikin wannan maganganu da Sayyidina Umar ya yi. Kaga nan, ko da yake bai je yi abin da suke yi ba, amma ya tabbatar musu kamar me yana ba su wannan guarantee nan, kamar sun samu mai protection, za a kiyaye rayukansu, za a kiyaye wato wurin bautansu, za a kiyaye properties su, arzikinsu, sannan kuma bautan da suke yi, addininsu, za a ba su dama kuma su yi addininsu. Kaga wangangan ka duba duka, Sayyidina Umar ba wai ya yarda da addinin da suke yin ba, amma kaga ya ce suna da guarantee, ya ba su protection su yi addininsu. Abin da suke da shi na arziki kuma ya protect, wurin bautansu kuma an protect, rayukansu kuma guarantee, ya ba su security. Dukka wannan batun wurin bautansu da addininsu bai yarda da shi ba, amma kaga ya ce ya ba su protection. Wannan based on siyasa kenan, politics kenan. Ashe yau in shi Professor Isa Ali Pantami in ya tafi wani coci ko aka gan ya je coci, abin da ya kamata a yi bincike shine me ya je yi wurin nan. To based on abin da ka fada da abin da muka ji, babu wani alama kamar ya tafi wurin nan domin ya je yi bauta irin na yan coci ko ya je yi wani abin da yake zai cutar da Musulunci. Akan haka nan wannan cece kuce nan magana ne kawai. Inda aka zo kan tarihi, to ga tarihin nan mun je mun duba abin da ke ciki, kagan ya clear Professor kenan Isa Ali Pantami. Shi dai daga bayan wani abu ya fito ya nuna kamar ya yi wani abu hagu hagu, shi a zo a ce kamar kai abin ne ya samu matsala. Amma dai kasancewa ya shiga cocin nan kawai in shi ne matsala. Sayyidina Umar kuma ya je wurin na kuma siyasa ya kai Sayyidina Umar, kuma abin da yake ya ba su na assurances nan duka yana cikin gwamnati. Go ahead, Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, ka san wato shi ilimi kogi ne, kuma idan ka duba wannan bayani zakai a tarihi ya faru. And then masu wannan korafi na shi ziyarar wannan malami na da ya kai coci, wato Sheikh Isa, Professor Isa Ali Pantami, suna kawo reference da cewa akwai littattafai na Ahlus Sunna wanda ya nuna cewa bai halatta wato mutum ya je ba. Balle kuma abin da ya sa suka daɗa yin zafi shine shi malami ne kuma ya sani, kamar a cikin littafin As-Sunanul Kubra na Imamul Bukhari ya kawo kisan Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, inda yake cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi Yana cewa Ubangiji yana saukar da fushinsa a kowace daƙiƙa a dukkanin wani muhallin da ake bautan waninsa wanda ba shi ba, wato Allah kenan. To suna cewa kaga coci wuri ne wanda ake bautan wani wanda ba shi Allah azza wa jal ba, Allah wahid, Allah ɗaya. Shi kuma wannan malami ya san da haka kuma ya san da wannan karatu ɗin, amma ya taka ya shiga wannan wurin bauta ɗin, kuma wato fushin Allah yana sauka a dukkan daƙiƙa a wannan wuri ɗin. Me za ka ce akan wannan hujja da suke kawowa?
Brother Ibrahim, magananka ka aje shi daidai yadda ya kamata. Abin da suke faɗa zai musu difficult, domin wannan abin da suka fadan, shin Sayyidina Umar bai san wannan ba ne? Kuɗi ya sani. Kagan duk waɗanda za su yi wannan magana sun yadda Sayyidina Umar ya je cocin nan, ba wanda zai ja da wannan. Sun yadda kuma da ya tafi wurin nan kuma abin da ya je yin nan samun wato fahimta, wani understanding ne, ba ya je yi bauta ba ne. Shi yasa in dai sun yarda da wannan abin nan, Sayyidina Umar kuma ya fi su sani wannan abin nan, zai yi wuya su ce kamar a ajiye na Sayyidina Umar na gefe a duba wanda su suke maganan shi na yau. Sai dai mutum da ka fahimce koko ka zo ka ce na Sayyidina Umar nan ba haka ba ne, amma in dai ka yarda haka ne, to ka gan shi Professor Isa Ali Pantami yana in line kenan. Sai dai ka zo ka ce kamar a da lokacin sallah ya kai ka gan Professor Isa Ali Pantami yana sallah cikin wannan churchin nan, to kaga wurin nan ne magana zai canja. Amma in dai da ya tafi wurin nan bai yi wani abin da yake musulunci ya haramta ba, then ba wani abin da zaka kawo gaskiya. Sai batun shi Sayyidina Umar nan, wato ɓangaren da kake magana suke jayayya kan wannan maganan duka sun yadda kamar gaskiya tafi wurin nan, kuma haka nan ne ya shiga cikin cocin nan, vast majority kuma sun yadda. Har yau da muke maganan ga masallacin da ya fito, inda ya fito lokacin da ya fita cikin wannan coci ya ce musu lokacin sallah ya kai, ya je sallar nan, masallacin yana wuri har yanzu, ana kiran shi masallacin Umar, yana wurin nan. Ka gani, shi yasa in Professor Isa Ali Pantami ya tafi wurin nan ya je ba su kuma assurance kuma kaman misali za su samu zaman lafiya tsakanin wato mutanen jihar gaba ɗaya, musulmai da wanda ba musulmai ba. Sannan kuma in ya samu shugabanci zai kiyaye musu arziki, zai kiyaye musu wurin bautansu, zai kiyaye musu wurin kaza. Kaga ina cikin abin da Sayyidina Umar ya garanti ma wannan mutane nan ke nau. Shi mu ce kaman shi professor yana kan daidai kan wannan abin nan. Again, shi dai an zo ce kaman batun Umar nan ba haka ba ne. In ka fada ba haka ba ne, to kana da wani mafita. Amma in ka yadda Umar ya yi, shi ka ce za ka zo baka fitinan Umar amma za ka fitini Professor Isa Ali Pantami, ka yi tuntube, ka taka kaya.
Na Brother Fuad, wani karin magana shine akwai almajirai na wasu ɓangarori na maluma su ma sun yi zafi akan wannan ziyara da shi malamin ya yi. Kaman idan ka duba Sheikh Nura Khalid, ana ganin sa yana shiga coci-coci, yana taro da wato su Kiristoci a game da abin da ya gano zaman lafiya da wasu al'amura. Inda ake alakanta shi zaka ji ana maganganu marasa daɗi akan wannan wato alaƙa da yake da Kiristoci, har ma wasu kan kira kaɗan cewa wato abin da yake yin nan wato bai halatta ba a musulunci. Bayan shi, idan ka duba akwai sauran maluma kamar ɓangaren Shi'a, su ma sukan shiga coci-coci, almajiran maluman su kamar lokacin bikin Kirsimati ko kuma wani lokaci su ma sukan je su zauna da Kiristoci a wurin bautansu, su ma akan kira su da wasu sunannaki. Haka in ka duba daga ƙarshe-ƙarshen nan ma akwai wani wato su ma almajiran masussuka, wato inda malamin su shi ma ya je Jos ya gana da shugaban Kiristoci kan, inda su ma aka fito ake kira, zaka ji ana alakanta shi da su, da duk wanda aka gan shi ya shiga wannan wurin bauta na Kiristoci ɗin. To shin suna da hujjan da za su fito su ma su ce to yanzu ga su ma Ahlus Sunna ya je, wannan suna da ake alakanta ko ake manna musu shi ma yanzu malamin su za a iya kiran shi da wannan suna, ko kuma a'a, in dai wato daidai yayi su ma wa'yancan ɓangarorin ya kasance abin da suka yi daidai kenan?
Brother Ibrahim da wanda kuke sauraron mon Kibla FM, suna na Fuad Umar. Ka gan shi Sheikh Nura Khalid, abin da ke kai shi ya sa ya shiga coci Ya zauna da shi da mutanen da suke cikin addinin Christian. Ban san mission ba, ban san mission shi ba. Kamar yadda na Professor Isa Ali Pantami, ziyaran da ya kai koko wannan churchin da aka gan shi ya je yau, ban san ainihin abin da ya kai shi musamman ba. Amma biyun dukansu ina da imani ba su je churchin nan domin su je su yi bauta wurin ba, irin na mutanen churchi ba. Kada kanka in za ka yi musu adalci, ka san kaman ba su zuwa wurin nan domin su je su yi wannan abin nan. Abin da na fahimci, suna zuwa ne da irin wannan wato shanin siyasa, ka gane, na zaman tare da kuma a reassure juna, musamman na shi Professor Isa Ali Pantami. Zuwan shi wurin nan daban ne da zuwa su irin su Sheikh Nura Khalid, domin su Sheikh Nura Khalid ba su shiga fannin siyasa cewa za su saya takara ba, amma shi wannan ya shiga wannan field na siyasa da yake zai saya takara na shugabancin jihar gaba ɗai, governor kenan. Shin nan in ya zama gwamnan nan, dukkansu waɗanda suke musulmai da wanda ba musulmai ba suna ƙarƙashin shi cikin jihar nan. Shi yasa ya ba su wannan reassurance kamar suna da safe, kuma zai ba su security, zai protect musu properties da kuma rayukansu da sauransu. In kai musulmi ne ko kai ba musulmi ba ne, yana da very important. Yana cikin abin da Sayyidina Umar ya yi ma mutane daga Jerusalem lokacin da ya tafi wurin nan. Duk duniyan ka buga kwamfuta za ka ga wannan ziyarar nan. Shi yasa malamin da ya yi yana cikin Ahalu Sunna wal Jama'a, Izala, ko yana cikin wani ɓangare daban, in dai bai je ya yi bauta wurin ba, in dai ya je kan yanda Sayyidina Umar ya je ya yi nan, in zai ce maka ba wani big deal, Brother Ibrahim, shi dai a kawo wani abu. In ka ce akwai matsala wurin nan abin da ya je yin, to sha kawo maka na Sayyidina Umar nan, sha compare, ya kamata ya yi wani abin da yake opposite wannan. Amma in dai yana ka samu wannan ababen da yana cikin abin da Umar ya yi, to kai wane ne zamanin nan zaka zo ka ce kafi Sayyidina Umar sanin wannan sunna ko koyarwar Rasulullah wanda yake shine yanda ya kamata ya musulunci? Ka samu matsala mana, Brother Ibrahim.
Gaskiya ne, Brother Fuad. Kuma kamar yadda wasu ke ƙarfafa maganar cewa ma shi Professor Isa Ali Pantami ya je ne domin ya yi jaje saboda wani abu na mara daɗi da ya same su na gobara. To za ka iya alakanta shi da wannan ai abu ne wanda dama musulunci yake so, wato idan wani abu ya faru da wasu na mara jin daɗi, makwabta ko kuma ma dai mutanen da kuke mu'amala da su, ko da addinin ku ba ɗaya ba ne, ya halatta ka musu jaje. Ko da mutuwa aka musu, musulunci ya nuna cewa yanda za ka je ka musu jaje, ka nuna rashin jin daɗi, ka taya su wannan, wato ka nuna ana tare, ko da wurin aiki, ko da kasuwa, ko da wani makaranta ya haɗa ku, duka za a yi. To kaga za a iya cewa yanzu shi ya je ya yi abin da wato musulunci ya ƙarfafa ya je ya yi wannan al'amari ɗin ne. To amma Broda Fuad, duk da dai ka ce ai yanzu yana neman siyasa, in ya zama gwamna duka nasa ne wannan al'amarin. To akwai masu cewa shin kafin ya fara wannan takara ɗin, me yasa ba taɓa ganin shi ya je wannan wuri ba sai a irin wannan lokaci na neman takarar?
A'a, ba za a ce kaman bai taba zama da su ba shi wannan lokaci, ba za ya faɗa haka ba. Abin da ke cikin ne, kagan ka fito dan takara, idanu na kanka sosai, ya fi lokacin da yake kake ka fita kai kade ba kallonka da wannan abin kallon. Ka gane ko? Shi yasa yanzu da ya fito dan takaran yana da yan adawa wanda shigan shi da fitan shi suna bin shi fa, suna kallon shi. Sai sa duk abin da yake su kuma za su iya su fito da shi da zai kawo mishi wani haka haka cikin sha'anin siyasan shi, kagan za a fito da shi. Shi yasa ya kamata ka gane wani da yake a jiya abin bai dame shi ba, yanzu ya dame shi, domin yanzu siyasa ake yi fa. Jiya yana kallon shi a malami ne yana zaune kan mambar kawai na wazi, amma yanzu in dai mai shin yana gan kaman Shi na so wani daban, malamin kuma ya zo na so wannan kujeran. Kaga ire wannan abin duka suna bi ne dare da rana, suna duba inda yake shiga, inda yake fita, domin su fito da shi su yi siyasa da shi. Shi yasa definitely akwai waɗanda yake siyasa kawai yasa suka samu matsala da zuwan shi wurin nan. Akwai wasu kuma na nan da yake ya shige musu duhu ne. Amma wanda gaskiya in ya shige maka duhu ne, shaka ce maka Sayyidina Umar kuma ya taba zuwa coci amma bai ja ibada ba. To ka gan kama abin nan ashe kenan zuwa cocin nan ba shine matsalan ba, abin da zaka je ka yi wurin shine matsala. Shi yasa nake dawowa da kai kan wannan zuwa coci da Sayyidina Umar yayi da abin da yayi, domin shi nan babban mutum ne da yake aminin Rasulullah ne. Shi yasa muka zo da magana, in aka ce ya yi abu kenan ya fahimce saƙon Rasulullah, shi yasa ya yi shi yanda yi na kuma ya kiyaye yin ibada ciki domin kar a zo wata rana zuwa yi. An kuma ce Sheikh Pantami ya jayi wannan abin ba. Shi yasa, Brother Ibrahim, muna zo in a circle, no, muna zo in a circle. Amma waɗanda suke sauraro yanzu nan, saura muna wani minti 10, 15, za mu ba ku dama ka kira. In kana saurara ka kira, ka zo ka yi magana ɗaya biyu, ya so mu ji magana bakinka. Shi sa kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. In kana saurara, kira ɗaya, biyu, uku, za mu doka. Kafin kiran nan mu koma wurin Brother Ibrahim. Bismillah.
Na'am. To Brother Fuad, kamar yadda kai magana, wasu da ba su fahimta ba, amma yanzu abin ya fito musu clear ganin shi wannan malami ya je wannan ziyara din ga wannan wato coci din. Domin idan ka duba akwai wayanda za ga suna maganganu marasa daɗi da idan wasu ɓangarori suka je wannan coci suna kuma ba ibadan suke yi ba, kamar yadda shi ma ba ga ya yi ibada a ciki ba. To yanzu wato za a iya cewa kamar shi Professor Isa Ali Pantami ya yi musu wani karatun da zai rufe bakin duk wani wanda zai yi mummunan magana akan wani wanda ya je wato coci kenan domin kawo maslaha ko kuma kawo daidaiton al'amura a tsakanin al'umma?
Repeat wannan question kuma in fahimci da kyau, Brother Ibrahim.
Na'am, na ce Brother Fuad, akwai rashin fahimta na wayanda da suke kaman kausasan maganganu marasa daɗi idan suka ga wasu ba'adin mutane sun je cocin kenan kuma musulmai, amma kuma ba ibada suka yi a cocin ba. Shi na ce yanzu zuwan shi Sheikh Isa Ali Pantami za a iya cewa ya yi wani karatu kenan ma wayannan masu maganganu marasa daɗi akan wayancan ɗin, na ganin yanzu ba laifi ba ne in dai har ba bauta mutum zai yi ba, in dai zai je ne domin kawo haɗin kai ko kuma jaje ko kuma taya su murna ko baƙin ciki akan wani al'amarin da ya shafe su.
A inda musulmin ƙwarai ne kana neman a hujjan yin haka, she ka ce domin Sheikh Pantami yayi za ka yi, kana da matsala. Shi yasa ni ban sai kan shi Sheikh Pantami ba, na je maka ar na Umar domin in zo a rabin kusa da Rasulullah. Shi yasa inda mutum kai ka san kamar Sayyidina Umar ya yi shi kuma kaya da halifa Rasulullah ne ya yi kuma ya kiyaye yin ibada wurin nan, ashe ya nuna wato yanda ya kamata a yi abin kenan. Amma she ba ka yi aiki da wannan ba, ka saura ar Sheikh Pantami ya yi dan kai kuma sha ce kamar nan ma ba wai ya koya maka wani abu nan son zuciyanka za ce ya fito koko a wani lokaci sha ce kamar kana bin malami kenan, ka gane, kana bin shi kenan. In ba ka ba ta kaka za ce maka Sayyidina Umar ya yabu, sai ka ce kai dai baka yin, kana jira shi Sheikh Pantami ya yi. Shi yasa ba kan Sheikh Pantami za a auna wannan dalilin zuwa wannan ziyarar da ya yi ko a wani ba, a za a je baya ne kyau waɗanda yake suna gaban shi nisa ba hadawa, kamar su Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Ali, Sayyidina Usman, har ka zo kusa da wato fiye halitta Rasulullah. Na'am.
Na'am. To gaskiya ne Brother Fuad, kaga wannan karatu yanzu ya fito fili, mutane masu cece kuce a game da wannan ziyara ɗin, ga karatu ya fita akan abubuwan da suke faruwa na Sayyidina Umar, wanda babban khalifa ne, wanda ya yi zamani da Annabi, ya ga abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, shi ma ya je. Masu cece kuce da masu maganganu marasa daɗi akan masu zuwa wannan wuraren ziyara wurin bauta na Kiristoci ko ma wasu musu, to sai su kiyaye maganganunsu. Mutum in bai sani ba to yanzu ya sani, ko kuma a'a ya yi bincike ya ganin shin hakan ya faru ko.
Ko kuma hakan bai faru ba, kar ka ce kawai ai duk baka tare da mutum. Domin babban abin da yake cutar da mu shine in dai wane ba malami na ba ne, to ko almajiransa sun yi abu kaza, kawai zan fito na kushe abun ko kuma na kira shi da wani mummunan suna, a ce a'a, wane ya je wurin 'yan uwansa Kiristoci ko ya je wurin 'yan uwansa arna. Kaga duk wayannan maganganu maganganu ne wanda mutum ba zai ji daɗi ba, yana musulmi ka kira shi da wani irin suna, shi ma kaga in ya ganka kaji dole zai manna ma wannan suna ɗin. To duka sai a haɗu a tsayu a kan abin da magabata suka yi na daidai, sai a bi wannan karatu ɗin, kar a ɗauki aƙidanci a sa a rayi, wannan ba zai kai mu ga tudun mun tsira ba.
Kaga Brother Ibrahim, doki wannan misali. Ka san akwai lokacin da mutum in za ka yi critical thinking, kana zuwa zurfi sosai ka duba bin. Ka san a musulunce namiji addini ya baka dama za ka aure mace wanda take cikin addinin Ahlul Kitab, ko ba haka ba?
Sosai ma haka ne.
To ka san kuma inda mutum za ka zauna ka yi bauta, in kai musulmi ne, in ka zo kana sallah wani wuri, wannan lokacin wurin ya zama masallaci. To in ka aure mace wanda take cikin Ahlul Kitab, addini bai ce ma ko cikin gidanka ka hana ta ibadanta ba.
Haka ne.
Kenan cikin gidan aurenka ma za ta yi ibadanta.
Gaskiya ne.
Amma kai baka yi wani, amma gidan ma take yi. Ka gani, sai sa kai ka dai kun zama kana da dama ka aure ta, amma baka yin addinin ta. Ita za ta yi. Ka taba ji wani tarihi ko wani hadisi ko ayan Kur'ani da ya nuna wannan manzo Allah ya fassara abin, ya ce in ka aure ta ka ta yi ibada gidanka, ka fita waje ta yi ta yi? Amma kaga shi wancan nan coci ne da yake an sa mishi suna coci ne. To shi yasa sai na Umar bai consider irin wani abu haka, ya ce kamar nan don ba personal space ba ne, shi ya fita waje irin shi wanga ya tafi nan. Shi yasa wurin nan kuma shi Professor Pantami ya nuna kamar gaskiya yana riƙe da tauhidi, domin da ya tafi wurin nan bai je ya yi wani bautan Allah uku da sauransu ba, kamar yadda wasu ɗan wanda ke wancan addini suke yi ba, bai je ya yi wannan ba. Ka gani? Shi yasa inda yadda ya tafi na ya riƙa ya tafi ziyara ne da yake ya samo asalin tun zamanin wato Rasulullah. Ka gani? Muka ce zamanin Rasulullah, in aka ce maka Sayyidina Umar ya yi zamanin da Rasulullah, haka ne ko ba haka ba ne?
Ya yi sosai ma.
To shi ya je kai wannan ziyarar nan. Sannan banda wannan kuma akwai mutane da daman da yake sun visit Rasulullah fa, sun zo wato Madina. Wannan mutanen suka zo Madina suna so da addini su zo su yi ibadan su tashi su wuce. Ka gane? Manzo Allah bai taba hana su ba. Ka gani, suna zuwa wurin nan su zo su yi, domin mutum in ka ce yana zuwa da addinin shi, in ya zo wurin nan addini ko bauta, mutum ya zo saya wani cikin few seconds ma ya zo yi bautan ya tashi wuce. Bai taba cewa kama a ka kuji ba. Sun zo amma ba su yin tare cikin masallaci, gashi gashi suna yin tare ba yi, amma suna yin ba hana su. Sai sa shi Professor Isa Ali Pantaminga da muke maganin shi nan, wannan ba shine zai zama na farko ba. Har ran da za a zo a jefa kuri'un nan zai sha wuta sosai a hannun wato yan adawan shi, zai sha wuta. Shigan shi da fitowan shi mala an fito maka da ababa daban-daban. Amma mu a babin adalci muke magana, batun siyasa bai dame mu ba. In dai Sayyidina Umar ya yi wani abu kace daidai ne, shi wato Sayyidina Umar da lokaci ibada ya kai bai yi ibada ciki ba. To shi wato Professor Ali Pantami shi ya zo ya yi abu kan anyan da Sayyidina Umar ya yi da yake koyarwar Rasulullah ne. Shi ka ce ka samu matsala da Pantami amma ba ka samu matsala da Sayyidina Umar. Kaga wannan kiyayya ne za ce kenan, kiyayya ne za ce. To ne ya kamata mutane su yi very careful. Kaka zo gashi nawo inda za ka nuna ɓacin rai kamar a zuwa cocin nan ko me zai kai ka, kaka tafi. To yanzu ka fito ka zo ka ce Sayyidina Umar ya kuskure ko ya taka kaya ka zuwa wannan cocin da yin, kagan ba zai yadda ya fada haka ba. Amma Professor Pantami shi ya fito takarar governor, dole ne shi ya an kwakwaba mishi kadan. Ka gani, selfishness na wuri.
Kasan yes. Ni abin da Brother Fuad nake dubawa, ban sani ba ko da yake kai ma ka na kai bayani a kai, shine ka san rigan da ya shi Professor Isa Ali Pantami yake jikin shi yanzu, akwai riguna guda biyu ne, akwai na malanta, akwai na siyasa. Idan har da babu rigan malantan nan, ni ina ga wannan cece kuce ɗin da ba zai zo ba. Dubi da manya-manyan mutane muna ganin su musulmai sukan je kuma ba a yin wannan cece kuce ɗin. Wato alakanta shi da wato addini, ko kuma shi da ya kasance babban malamin addini, shine magana ɗin ya fito a kan har aka fara wannan cece kuce ɗin. To amma ya kamata a duba shi musulunci, inda har da ka da yi hukunci mutum musulmi ne, kar ka duba wane malami ne, wane ɗan siyasa ne. Yakan yi hukunci ne akan kowa, ya yi hukunci akan sahabi, ya yi hukunci akan tabi'i, ya yi hukunci akan annabi, ya yi hukunci akan koma waye, in dai kai musulmi ne, in dai ya tabbata doka ne na musulunci. To mutane idan har aka riki wannan, ina ga dai rage cece kuce akan al'amari. In an ga wane yayi, a ce a wane ai malam wane ne, bai kamata a ce yayi kaza ba. Sai a duba menene musulunci ya ce a kai.
Brother Ibrahim, wani na tambaya, sunan shi Muhammad Tukur Sani. Mun buɗe waya fawo, ka kira ka zo ka wannan tambayan nan. Domin kamar yana da matsala da zuwa cocin da malamin yayi. Ya kira ya zo ya tambayan da ya so ni da shi mu yi wasan wuta. Kila ya fahimtar da ni koko shi ya karɓi gaskiyan. Amma ya kira ya zo yi. Ina sai kan baka na wo, ina sai kan baka na, kamar da nake fada da zu ka ce wai yanzu yana da riguna guda biyu da yake sawa, guda na malanta, guda na siyasa. A'a, a'a. Professor Isa Ali Pantami, rigan shi ɗaya ne ke tare da shi na malantan nan guda guda ne, bai canja ba. In dai ka ce yana da hulluna guda biyu ko badge guda biyu, wannan na baka out, na baka wani wangaurin nan. Amma rigan shi ɗaya ne, rigan shi ɗaya ne. Domin da ya zama sunan shi wato minister, shirin shi ma yanda yake fitowa da shi 99% shi da wannan shiri guda guda yake zo ya zauna yayi tafsiri da shi, ba wani takiya. Da hullan shi da wannan manyan kayan da ake sa dai malamai ke sa da shi guda guda ne. Way of maganan shi the same. Sai sa kenan babu wani abin da yake za a ce wai riguna guda biyu ne. A shi dai in ka shiga cikin inda za a yi siyasa, ka shigo da badge na siyasa, ka gane shi, a yi abin da, amma ba ka shigowa. Kamar misali, Sayyidina Umar da ya kai wannan ziyara daga coci daga Jerusalem, a ba su yadda kamar halifansu ba ne, su ba su yadda ba. Kenan ya shiga da badge shine halifa na musulmai gaba ɗai, halifa Rasulullah, duk wanda kai musulmi ne. Amma su suna ƙarƙashin shi based on the fact kaman wato territory da yana ƙarƙashin shi yanzu. Ka gane? Amma dai su ba su yarda da wannan ba. Ke sa in ka shigo wurin nan, in ka ce wai an sa riga guda biyu, Sayyidina Umar da ya tafi wannan wurin nan, ya cire rigar halifanci ya je gefe ya tafi wannan ziyara, ko dai da rigar halifancin guda guda ya shiga wurin nan? Dole she mu ce da rigar halifancin ne ya tafi wurin nan. Amma abin da suka je suka discuss da za su yi da sauransu duka siyasa ne, politics ne, ba addinin musulunci ba, siyasa ne. Shi sa an shi kuma Sheikh Professor Pantami in ya tafi wurin nan, in suka je suka yi wani magana game da siyasa, kenan gaskiya gaskiya yana da inda ya fito da maganan nan. Ga wani kira nan. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullah, Mustapha, barka dare.
Barka ka dai dan uwa, ya sunanka?
Sunana Salisu Haruna, ina kira daga garin Borno, daga Maiduguri.
To Malam Salisu, bismillah on Qibla FM, duniya na sauraron ka.
Masha Allah, na ji abin da ake tattaunawa, alhamdulillah. Wato da abin da zan iya ba da gudunmawa a kai shine, wato idan muka kalli nan mu especially a arewacin Najeriya, mutanenmu da yawa suna da abin mamaki. Musamman kasancewar in aka ga mai addini, idan aka ce kana da riga ta malinta ko ta addini, to kowane Jack and Harry, ma'ana abin da nake nufi, hatta wanda bai iya tsarki da alwala ba, bai san hukuncin ba, zai iya kafa kyamara idan malami ya shiga abin da ya shafi siyasa ya ce zai yi bayani a kai ko kuma ya kawo wani abu da zai wa mutane jawabi. Abu na farko an muka kalla shine akwai wanda suke ganin cewa ta yaya za a ce malamin addini ya shiga ya siyasa. Wannan kuskure ne. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin Bukhari da kanshi Annabi yake cewa kanat bani Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum. Bani Isra'ila annabawansu suke musu jagoranci, ma'ana siyasa abin da ake nufi shine shugabanci da jagoranci. Wannan kenan. Sannan mai ake nufi da mutum ya zama shugaba? Dole ne ka zama kana da ilimi, ilimi na addini, ilimi na rayuwa da sauran abubuwan da suka shafi wa'innan. Sannan yanzu da yake neman shugabanci, mu sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatin. Dukkanin ku makiwata ne kuma abin tambaya ne game da kiwon da aka baku. Wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi sai da ya bayanin shi filla filla. Na farko ce akwai shugaba da za a tambaye shi game da al'umman da yake shugabanci. Yau idan Fantami ya zama shugaba, ba fa musulmin Gombe ba ne kaɗai suke da haƙƙi a kan shi. Kai ba Kirista ba, har mai bautar dodo in dai yana garin Gombe, dole ne yana da haƙƙi a kan shi a matsayin shi na shugaba. Domin babu inda addini ya ce in kana musulmi, iya musulmi ne za ka yi ma adalci, iya musulmi ne za ka yi ma abin da ake buƙata na yau da kullum na rayuwa. Hatta wanda ba musulmi ba da yake ƙarƙashin mulkin ka, dole ne sai ka sauke wannan nauyin a gare shi. Kai bugu da ƙari ma, idan da wani musulmi zai zalunce shi, sai ka bi mai a matsayin ka kai shugaba musulmi, sai ka bi ma wannan wanda ba musulmin nan ba haƙƙinsa a hannun musulmi. Don haka a yanzu da ake irin wannan guguwan siyasan, Fantami yana buƙatan ya je ya zauna da su. A ina zai gansu? Inda suke taruwa wurin ibadansu. Domin idan har musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallama da kanshi ya ba ma waɗanda ba musulmi ba dama su shigo masallaci a zamaninsa. Ban ga dalilin da wani musulmi zai zo yana ganin cewa na ƙasu ba ne don musulmi ya je coci. Ai ba zuwa cocin ba, me ya kai shi?
That's point. Mun gode maka da kira ɗanwa, Allah saka da alkhairi. Brother Ibrahim, kaga
Na.
ina sai kan bakana. Ina so yanzu waɗanda suke wannan cece kucin, ina so su zo su nuna muna abu ɗaya da Professor Isa Ali Pantami ya shiga wannan cocin ya je yin da ya zama haramu a musulunci.
Ya yi magana wallahi.
Domin mun san kaman shiga cocin nan ka kai ziyara ba shi ke mai da abin haramun ba, abin da za ka je ka yi. Domin sai da Umar ya shiga cocin, amma bai aikata haramun cikin cocin ba. Shi sa yanzu domin a yi ma Professor Isa Ali Pantami kuma adalci, waɗanda suke maganganun duka ba shi ba ne, su zo su lissafa abu ɗaya, biyu, uku, su ce kamar ya ji ya aikata daga wannan ziyara wanda yake haramun ne. Shi yake jira fa, shi yake jira. Inda kuna da shi ne, Brother Ibrahim, shi ku kawo, amma ba ku da shi, to irin wannan siyasan da shi ake kiran siyasa mai muni kenan, wanda abin da siyasa mai muni ke ga wanda yake cikin duniya aljanna ke yin wannan abin na ma mutanen mu an jan kirkiro wannan abin nawo mu ga aljannai yanda su suke siyasan su kenan. Abin da yake ja ne sha mai da shi purple, a change color nan. In ba haka ba, yanzu an zo an ja hankalin mutane, ya je coci, ya kai ziyarar coci. Yanzu inda ya kamata hankalin mutane tafi ne shine da ya je wurin nan, me ya je aikata haramun a musulunci, shi da ake jira. Kaji wani ya kawo ko ɗaya? Kaji? Kaji wannan mutanen sun kawo abu ɗaya, sun lissafa abu ɗaya ko biyu da ya shiga wuri ya je na haramun, kaji?
Babu.
To nan nake ga maka mutane mai da hankali fa, in ba ka ba an sa maka wani abu ka yi zafi, amma inda ya kamata hankalinka yana zo kenan a lissafo abin nan. Misali a ce kamar da ya shiga nan sun fito da wani abu, shi kuma suna haka haka, shi haka shi kuma yana yin wani ba kawo ba. Ko an yi wani magaganu da yake bai kamata ba, shi kuma yana yin wani, duka ba kawo ko ɗaya ba.
Sai sanzu nan Cable FM mu muna auna maganan nan ne da fairness. Ya kamata ka wani abin nan da yau duk wanda ya zo zauna zai maka wani dogon magana, Professor Pantami an kai shi ya kai wani ziyara daga coci da sauransu, sai ka ce kaji Sayyidina Umar ya taba kai ziyara daga coci, Sayyidina Umar bai aikata wani haramun cikin cocin ba. To kana son su gaya maka abu ɗaya, biyu, uku da shi Professor Pantami ya shiga cocin ya je da yake haramun ne. In me shi ya kasa bai kawo maka ba, bulga maganan gefe, siyasa ne kawai.
Gaskiya ne, siyasa ne, siyasan ma shi ya fi yawa, tun da kaga shi professor da ya shiga cocin nan ba wai ya zauna an masa wa'azi ba ne da shi wani littafi wanda ba Alkur'ani ba, kuma ba a sa waƙa da rawa ya tashi an ga ya tashi da kyau da kyau ba. To kaga in dai ya shiga ya isar da saƙo ne, to a ɗauka iya saƙon ya isar, bai yi wani abu na wanda ba daidai ba, shikenan. Kar a ɗauko siyasa mai wari a shafa masa shi Isa Ali Pantami a ce a kawai ya shiga church ai ya yi abu mara kyau. Kaga magabata ma sun yi wannan abu ne mai kyau wanda ya na neman haɗin kai, kuma ko da ma ba neman siyasa yake yi ba, ana neman zaman lafiya da kuma neman haɗin kai a dukkan al'umma da ake tare wuri ɗaya. Balle kuma ga wannan babban abu da yake nema, wato wannan kujera da ta ƙunshi masu addinai mabambanta a wannan jiha da yake so ya zama shugaba ɗin.
Kaga Brother Ibrahim, muna magana kowane lokaci, ya kamata mu ta zurfin tunani fa. Ka san akwai wato ya ke kiran shi wani unguwa ko mu ce wani birni ne cikin kasan Italy, cikin Europe. Wannan birnin nan ana kiran shi Vatican. To shi wannan wurin nan wani unguwa ne cikin ƙasar Italy da yake an bata hurumin kanta, tana nan ne kaman kasa ne cikin kasa. Kana ji da ko?
Eh, ina jin ka, Vatican ba, inda Papa Roma yake.
Very good. To wannan wurin nan kasa ne cikin kasa, amma aikinta da take yin duka shine promoting addinin su wannan mutanen da suke na Christian ta ɓangaren kuma Roman Catholic. Ka gane ko?
Na.
Amma kagan duniyar musulunci, kagan Jordan, kagan Egypt, kagan Morocco, kagan United Arab Emirates, kagan Bahrain, kagan Qatar, kagan Kuwait, kagan Oman, kagan Kazakhstan, kagan Azerbaijan, Indonesia, Bangladesh, Pakistan, Senegal, Chad, ga sunan Burkina Faso, suna da ambassadori da suke wurin nan, suke aiki tare da su. Suna wurin nan, suna wurin nan daga Vatican. Amma su da suke suka kai ambasadodin nan, shin sun je Vatican ne su je su yi bauta? Ba shi ba ne. Ba su bautan na wani wuri, amma suna gan shi babban pope yana buɗe wato windows ya zo ya abin da yake, suna kallo, suna witnesswa. Amma su ba su yin wani, amma suna wurin nan. Ka gani? Shi yasa ba za a ce kaman kowane kasan musulmi ke da wannan wanga ambassador ba, amma kaman Saudiya kan ga ba ta da wannan, amma wanda na lissafa maka suna da shi. Ka gani? Shi yasa in muka zo wuri kuma Saudiyan da ba ta da wato relation diplomatically na da sauransu, da akwai inda suke kuma gamuwa kan wani magana, ba wai kamar ba su da alaka sassan ba. Shi yasa kenan abin da za ka je ka yi shi ne zai jawo maka haramun zuwanka wurin nan, ba wai zuwanka nan ba ne. Ta gani?
To ai ma Brother Fuad, haka ne. Kamar yadda ka faɗa, wato dole ana neman alaƙa ya zamto ana da kyakkyawan fahimta a kan wayannan ƙasashe 'yan uwan, tunda ana tare ne. Ƙasan da suke majority Muslim ko Christian ba su kai ƙasashen da ake mix da sauran addinai yawa ba a duniya. To kaga tunda har ana zaune ne tsakani wato a cakuɗe, to kaga dole ne a samu wannan kyakkyawan alaƙa ɗin, tunda baka isa ka ce Kamar jihar Gombe ko Bauchi za ka yi ko da ka yi rayuwanka a ce kai zallan mai addini ɗaya ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole sai kun haɗu a wani wuri. Kuma ma, Brother Fuad, idan mutane ne suke haɗa cewa addini da siyasa ɗin nan, shi wannan tsari da muke ci na Najeriya fa, babu wani wanda ya ce a tsari ne wanda za a zo a yi shi tsarin addini 90% ma, ba haka ba ne. Tsari ne wanda ake yin secular state, wanda duka har mara addini ma idan ya ci takara, inda a rantsar da shi, akan ce ya kawo abin da ya imani da shi ne. Idan turu ya yadda da shi, idan kwaɗo ya yadda yake bauta masa, da kwaɗo da a rantsar da shi. To ka gani, wannan abu ne nuna cewa kowa yana da ‘yancin ya rayu kuma ya yi addininsa yanda ya fahimta ba tare da tsangwama ba. Kuma shi kanshi Isa Ali Pantami a matsayin shi na babban malami wanda kowa ya sani a Najeriya da Afirka gaba ɗaya da duk duniyar musulunci ma, idan ya ci zaɓen nan da rantsar da shi, constitution na Najeriya, bayan ya rantse da Alkur'ani, littafin da ya shi, zai ce zai kare wannan dokokin da aka rubuta, wanda akwai musulmai a wajen rubutawa, akwai kiristoci a wurin rubutawa, akwai waɗanda ma ba su da addini a wurin rubuta wannan dokan ƙasa ɗin. To kaga idan mutum ya dubi wannan al'amari ɗin ma, bai kamata ya yi cece kuce akan yanzu shigarsa wato coci ba.
Brother Ibrahim, kaga zamanin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akwai sahabbai da daman da ya tura su iri wannan abin da zamani na ke kira ambassador. Ya tura su wurin da suka tafi, kuma duka addini da suke daban ne da wanda ake daga Makka da Madina. Sun tafi wurin nan, sun zauna wurin nan, sun yi tattaunawa da su, amma ba su ibada irin na wannan mutanen suka je wannan aiki, ba su yi. Amma suna shiga inda suke yin su zauna da su su yi maganganu. Yasa na ce maka tun zamanin Rasulullah ma, kafin ya bar duniya, har su Sayyidina Umar kuma ya kai wannan ziyarar Jerusalem na, akwai sahabbai da daman da suke su yi wannan abin nan. In ka duba ka gan sunan na kisu, ka gani, ka gan su ka na'am.
To ai a tarihi ma, kamar yadda ka faɗa, sorry ba na katse ka ba.
Diya Alkalbi yana cikin wanda ya tura shi.
Ai an tura.
Ka gani, Abdullah bin Uzaifa al-Sahmi yana ciki wanda aka tutura su ambassador. Hatib ibn Abi Balta shi kuma yana cikin, ka gani, Amr ibn Umayya yana ciki. Dukkan ga duka inda ya tutura su suka tafi, shi an tura shi tanguwan wato Najashi, wato a Abyssinia kenan, wanda zamani da muke kiran shi Ethiopia. An tutura su wurin nan. Kuma wannan wurin nan da muke maganan nan, Ethiopian guda-gudan, manzon Allah ya tura wato sahabbai suka gudun hijira suka tafi wurin nan. Da suka zo wurin nan, sarkin nan na Ethiopian nan suna ibada, suna addini na Kristoci, sahabban suna kallo, amma sahabban ba su yi wani ba. Lokacin na inda suke ibada, fada wannan sarkin nan, ya ke kiran shi coci ne.
Coci ne.
Kuma wurin sabon kuma suka zo suka kawo kukansu, wurin suka kawo kukansu gaban shi sarkin, suka nuna musu abin da ya kawo su wurin nan. Coci ne, sarkin yana yin wani lokacin, mutane suna yin wani addinin su kenan maka musulmai ba sahabi da ba bi ba, sun zo delegation, a cikin su akwai jinin manzon Allah da suka zo wurin nan, amma ba su zo sun yi ibadan nan ba, banda wani sahabi ɗaya wanda yake yi ridda, ka gane? Aha, amma ba su je sun yi ibadan nan ba. Ko da yake wanda ya yi ridan nan ba kiran shi sahabi, da yake sahabi shine wanda ka yi imani da sako Rasulullah, ka bar duniya kuma kana kan saƙon shi, kana kan cikin karantarwar shi. Shi yasa shiga wurin nan ba shi ba ne abin da ya kai ka. To abin da ya kai su wurin na shine me? Sun je wurin nan ba wai su je su ce sun zo su yi addinin shi wannan sarkin ba ne, ko su zo su ce kamar a sun zo wurin nan su zo su taya su yi ko a sun zo ne domin siyasa ne.
Ko sun yadda da abin da
Siyasa ne kawo su wurin nan, politics. Ka gani, wannan na ce siyasa ne don ba addini ya hada su su zo su yi wani abu ba. A sun gudun hijira ne, amma dai an yi fahimtar juna, kan wani su abubuwa kan ga, amma ba wai an yadda kamar ana yi abu ɗaya ba ne, a'a, amma dai akwai wani similarities da yake ya fi na wancan da suke fitinan su can. Kan shi ne sarkin ma ya gan kaman kai, wannan sun fi kusa da abin da suke yi wurin da sauransu, amma ba su je wurin domin su je su wannan abin ba. Inda zuwa shiga wurin nan ne shine matsan da Rasulullah bai tura su mai ce su tafi wurin nan kaza kaza. Shi yasa yanzu nan da muke magana, in aka tafi, wato in ana da wani matsala zamanin nan, shaka ce maka kaman coci kaza su suna kiyaye rayukan mutane, kowane addini. Brother Ibrahim, in ka tafi wurin nan domin ka tsira, ka tafi wurin nan domin ka je ka yi ibada ne?
A'a.
Kaga kana neman inda yake zaka laɓe har wuri yayi sanyi ka fito. Daga Rwanda akwai abin ya faru.
Haka ne. Ah, to ai Brother Fuad, ba ma maganar rai ba, amma in ana wani abu yanzu akwai makarantu ai da yawa wanda
Wani wa buɗe kira, mun buɗe kira fawo, mun doki kira da zu yana min wannan shi yanzu ya shigo. Sauran minti 10, sauran minti 10, na'am.
Na ce kamar makarantu ma za ka ga akwai makarantu ai na
Ah, wani ya yi sako wai yau rana mai kyau ne, Brother Ibrahim, wai ka faɗi gaskiya. Ah, in ji wani. To wannan kuma ba kai Brother Ibrahim yana yawan faɗin gaskiya, amma yau wai ya gan gaskiya, ka faɗi gaskiya.
Yau maganan ta zo masa yadda yake so.
Ah,
Ka san na ce akwai makarantu na coci-coci wanda mu a arewa sanannu ne, wanda ga akwai primary school, secondary school, wasu riya da universities. Ni na sha zuwa wannan makarantu wanda za ka ga musulmai, yaran musulmai suna wannan makarantu ɗin. To, shin idan yanzu ka sa yaronka a makaranta na coci ya je ya yi karatun boko na abin da ya shafi boko, shin ya zama yaron ka sa shi ya je ya zama kirista kenan? Za ka samu masu wannan cece kuce ɗin da yawa yaransu suna wasu irin makarantu na kiristoci ɗin ma, amma sun manta da wannan cewa makarantu ne na coci-coci, kamar suka ga Divine
Ba makarantu kawai ba, akwai ma wurin jinya, hospital na coci ne. Ka tafi wurin nan, kana zuwa ne domin ka je ka yi ibada? A kana zuwa ne abin da ya kaka daban, neman lafiyanka ne kawai ka fito. Ka gane? Amma ba ka je domin ka yi imani da bauta da abin da suke yi ba. Ka ganga coci ne dungo, amma an gina clinic kuma na coci wani cikin complex duka. Ba shi ba abin da za ka je ka yi wurin nan. Amma wannan kuma zuwa cocin da shi Professor Isa Ali Pantami ya yi, wanda ya aka gan yayin tunda an gan kamar ya yi daidai, bai yi wani abu haramu wurin ba, to wannan kenan ya kara tabbatar ma mutane kaman in ya zama gavna, ko kai musulmi ne ko ba musulmi ba ne, wato za yi maka adalci, kuma za a kiyaye rayukan mutane kowane ɓangare, kuma da arzikinsu da kuma wato properties, kamar yadda Sayyidina Umar ya je ba da wannan assurance ma mutane daga Jerusalem, inda ya gaya musu waɗanda ba musulmai ba da suke nan ƙarƙashin shi na shugaban gwamnati, zai ba su protection na rayuwarsu, arzikin shi da rayukansu. Kenan wannan malamin ga yana bin ta wato anyan nan kenan wanda yake na sunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu ne mai kyau. Ban gan kaman in aka zo aka ce ya je aikata wani haramun, shi a kawo ɗaya ko biyu da ya shiga wurin da mai je yi wurin nan, magana zai canja.
Wallahi ka san matsalan shine, Broda Fuad, idan har mutum ya shiga siyasa, dole ne za ka ga ana ɗibo kashin kwaɗo ana yaɓa.
A kasan ba ya fi wannan kashin da suke kwaba mishi ya fi na kwado fa, na kare ne suke son su kawo kashin kare wari.
To eh, gaskiya. To kaga shine babban matsalan da yake faruwa. Za ga mutum ana ɗauko wani irin abubuwan da ba su dace ba ma a ce kaza da kaza. Duk wani abu idan ba Sheikh Isa Ali Pantami inda bai fito takara ya tsaya ba, ba za ka taɓa ganin masu zafi ɗin suna fitowa suna yi ba. Amma wasu suna yi ne akan dama an taɓa musu suma irin wayannan maganganu ɗin. Wasu kuma su majority dama suna yi ne kawai saboda siyasan, amma na siyasan ma za mu iya cewa ya fi ƙarfi saboda ɗan takararsu ya je, kuma ana ganin dama wato Yana da problem da wannan mutane ko kuma masu wannan addini. Sai kuma aka ga a'a, yanzu ai babu wancan problem, domin akwai wanda suke expecting bara ma a bar shi ya shiga wannan wuri ɗin ba, saboda a matsayin shi na me, na Sheikh Isa Ali Pantami, malamin addinin Musulunci. Sai gashi kuma ya samu dama ya shiga, har ya gabatar da jawabansa, kuma an karɓe shi hannu biyu. To shine hankalin sai tashi, suka zo suna irin wayannan
Brother Ibrahim, shi yasa ka san yanzu ba ko wurin shan giya ma musulmi in ka tafi wurin nan ba haramun ba ne, shi dai ka je domin ka sha giya.
Amma fa Broda Fuad, in ya bayyana maka cewa ana shan giya a wurin fasadi, me dai kai ka?
A'a, shi yasa na ce in ka tafi wurin nan ko wurin shan giya ne, abin da ya kai ka wurin shi zai nuna ya dace zuwan ka ko bai dace ba.
Yawwa, eh, in ka je kamar misali wurin wani abokinka, ko kana aikin jami'in tsaro kama wani, ko ka je neman wani evidence, kaga duk babu zunubi a wurinsa.
To she mai shi bai bincike abin da ya kai ka wurin ba, shi zo ce inna lillahi inna lillahi, an gan Brother Ibrahim ya shiga wurin gidan shan giya, ya maka adalci?
A bai adalci ba, bai adalci ba.
Kenan abin da ya kai ka wurin nan, balantana wurin shan giya daban ne da wurin coci. Wurin coci wuri ne da yake Musulunci ya ce ka girmama, ka gane? To
Ai ko a wurin yaƙi ma an ce kar ka ƙona wurin bautan wasu.
Kaka kona. To ka shiga wurin shan giya mawo wurin ma an aka gan ka shiga wurin nan, bai dace a je a ce kai wani mummuna ba, shi da an kawo abin da ka je kai wuni. Balantana ce wani wuri kamar coci inda yake ba shan giya, sannan kuma ba kawo ka je kai wani abin da yake bai kamata ba, ko abin da yake yana cin karo da tauhidi ba. Kaga abin da ya kai mutum wurin ya kamata ana so ana ganewa. Wani zai maka wani dogon magana, ka tambaye shi me ya je ya yi wurin da ya shiga wurin, me ya je ya yi, me ya kai shi wurin nan. In bai shi ya kasa kawo maka abin da ya yi da bai dace ba wurin, ko dalilin da ya tafi wurin, shi ka ce ma mai shi ya je ya yi bincike wannan abin nan, sannan ya zo yana inna lillah inna lillah, yana adawa kamar an gan shi ya shiga coci. Domin kagan da kulla maka shari wani lokaci ana doki hotonka ni sha dibiya wani alama, sha ce inna lillah inna, sha rubuta kamar su takwas. An aka rubuta su takwas aka fara yada maka, to za a kwaba maka abin kenan. Wannan kuma ba daidai ba ne. Shi yasa Based on wannan facts nan, ya kamata shi Professor Isa Ali Pantami ya sani a wannan filin siyasa komi fair game ne.
Ba daidai ba ne.
Ka gane, filin siyasa komi fair game ne. Akwai wanda yake suna siyasa na farin kaya, wasu kuma jajjayen kaya suke siyasan shi da shi. Jajjaye ne. Bi na jini da jini da ko menene dai za ka kwaba maka an kwaba. To a Ko menene an kwaba.
Da a kwaba maka.
Yanzu yanzu na kana magana sha canja magana, kana zuwa nan sha yi kaza. Kai in ka wasa za gan kai da wani kanwan ka kun shiga nan, za ku je ku sai wani albasa da wannan, sha ce kamar an kama ka. Ka gani maganganun da abin yana da yawa yanda suke yi, amma ya kamata su yin shi da adalci. Duk lokacin da yake yayi wani abin da yake ba daidai ba, wannan da ba ne, fair game ne. Amma wani abu hakan gan zaka twist shi kamar da shi wani abu, malam, kana look so cheap. Na'am.
To da ce Brother, kamar yadda ka faɗi, yanda wasu kasan siyasan sukan yi shi koma da yaya ne, in dai har za su samu abin da suke so. Shin Sheikh Isa Ali Pantami ya kamata ya dinga, na san yana yi, ya dinga duba wato abubuwan da kamar za su taɓa shi direct wajen wannan takara da yake, ya kiyaye su, ko kuma ya ignore nasu kawai ci gaba da yin al'amuransa?
Definitely ya kamata ya ignore, domin kaga irin wannan abin, in dai kai ka san kaman ba ka yi wani abin da yake Musulunci ya ce kaka je ka je kaka ya ce ka kiyaye ba, ba ka yi wani abu da yake ya ci karo da dokar Musulunci ba, ka sani kuma waɗanda suke fadan masu da kansu ba su zo sun kawo wani abin da ka je ka yi da yake Musulunci ya ce kaka yi ba. Kenan ka spend time kana ji da su, baka ka achieve goals da kake son ka sa gabanka. Kenan wannan wuri ma sun sata maka lokaci. Irin wannan siyasa ana yin shi ne, abin da ya sake yin wannan abin, ana so a cire ka off track ne o. Kaman kana kan anya kana yin wani abu, to abin nan kuma an gan kaman da alama za ka yi nasara. To irin wani strategy, irin wannan siyasa shine mai a jawo hankalinka nan, shekarfinka nan da attention ka nan ya split. To ya split nan, ka gan ka crash, kaman kana tuƙi ne. Shi aka gan kaman gashi Kana kan hanya daidai, kana tafiya, kana tafiya, ka kusa ka cross line nan ka win. Me ya kamata yi? Yan hagun nan su sun saya wurin nan kai su use dabara dabara. Wani lokaci ma za a tura wani, za a yi maka wani abu ne da zai ja hankalinka ka duba ta hagun kawai. Kana duba ta hagun nan, boom, ka crash. Amma wanda yake ya stay focus, yana duban gaba, shi ci nasara. Shi yasa wasu yan siyasan da ba su da thick skin suna duba hagun nan in aka fara fitinan su, to hagun nan kuma shi yasa ka fita hanyar nan. Amma in ka keep straight kana kallo, to then ka succeed. Shi yasa in ya ce zai duba ta hagun nan, Brother Ibrahim, sun gama da shi easily, sun gama da shi easily. Bari mu doko wannan final call ga, kira na karshen ga, mu ba shi dama. Ya su bayan mun ba shi dama mu kulle line. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Assalamu alaikum, Fuad Umar, Umar Ibrahim daga Algeria nake kiran ku.
To, muna maka fata alkhairi, Malam Umar.
Na ga kun sa topic, Malam Ali Isa Pantami.
Gaskiya ne.
Me ya kai shi coci?
Gaskiya ne.
Gaskiya na ji daɗin wannan program ɗin da kuka yi, Allah saka muku da alkhairi. Yau Dr. Ibrahim Fuad bai zo gaya ba fa.
Yau ya shi ma ka yadda ya faɗi gaskiya shi kuma yau.
Yau
To, dan uwa, na gode.
Wai na godiya, wai na godiya. Masha Allah. Wai na godiya.
Gaskiya, Ibrahim, ina ma fatan alkhairi. Yau ra'ayinmu ya zo ɗaya fa.
Ya zo daya. To haka abin yake, wani lokaci ba gan shi da idanu daya, wani lokacin kuma sha gan shi da idanu daya. Ka gane abin da ke cikin ne, duk lokacin da aka ce mutum ya yi wani abu haka, kamar ya shiga coci, an ga ya shiga, ba shiga cocin ba, me ya kai shi, me ya je ya yi, me ya je ya aikata?
Yawwa.
Shi ne.
Malam Fuad, to kaga shi dan an ga mutum ya tafi ba za a yanke mai hukunci ba, ba a san abin da ya kai shi ba.
Exactly.
Abin da ya kai shi kila mai amfani ne.
Kila mai amfani ne.
Yanzu kamar Najeriya yanzu ba kwanciyar hankali. Akwai abubuwa na zaman lafiya na wani abu. Kai dai ka bari har in ka samu wani abun wanda gashi an ka gani ko bidiyo ko wani abu, wannan kana da hujja.
Exactly.
Amma baka da hujja baka yanke ma mutum hukunci. Kuma yanda Dr. Ibrahim ne ya faɗa, ya ce duk mutumin da ya shiga siyasa komai an ɗauko a yafa mai.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Allah ya kiyaye.
Amin, amin, amin. Mun gode maka, Allah saka da alkhairi.
Ina gaida Dr. Ibrahim.
Yana godiya, yana godiya, yana godiya, yana godiya. Masha Allah, Brother Ibrahim, wai ka faɗi gaskiya yau. Kuma ya ji daɗi. To Kaga yanda abin yake, ba wai yau ne kawai ya faɗi gaskiya ba.
Alhamdulillah.
Wani lokaci abin da shi ya yi da shi ne gaskiya ya faɗa, kila kai ba haka kake ga abin ba. Shi yasa
Yawwa, ana agree, ana disagree.
Exactly, exactly. Amma abin da ke cikin ne gaskiya shi daya ne, muna kan bakanmu, wato ba shiga cocin ba, abin da ka je ka yi wurin. Har yau, har wannan lokaci da ake wannan kare-karen ka, ba mutum ɗaya da ya fito da wani abu ya ce shi Professor Isa Ali Pantami ya shiga cocin ya je ya yi wanda yake haramun ba ne, ko daya. Kenan su da kansu sun san kamar shigan shi wurin nan, ya san abin da ya je yi, ya san abin da ya kamata ya je yi, kuma ya san abin da yake bai dace ya yi ba. Matsayin shi malami wanda yake kuma sananne ne kuma ya fahimci karatu. To kaga wannan ma da kanshi ma Ubangiji ya wanke shi, tunda wanda suke adawa da shi da kansu ba su iya sun nuna maka abu ko kwaya ɗaya da ya shiga wurin da ya je yi ba. Inda ya ja wannan abin nan ne da yake ya ci karo da tauhidi, da war hakan sun ga muna wani magana daban. Ka gani?
Gaskiya ne.
Da muna wani magana daban. Shi yasa muna mishi fatan alkhairi. Kuma waɗanda suka saya takara ta wato opposition to shi Professor Isa Ali Pantami, dukkansu ba wanda muke mishi mummunan fata, amma su play abin nan fair, ka su yadda. So da yawa kuma ba mai mu ce kaman candidate nan ke yin wannan. Wani lokacin nan mabiya ne, masu goyon bayan su ta kasa su suke yi ya daidai wannan baban, ka gani. Amma akwai lokacin da yake su da kansu ya kamata ana jin bakin su suna magana, a yi siyasa na adalci.
Domin mutane mu da dama ba saba irin siyasa na adalci inda za maka adalci ba. Ka gani? Shi yasa ya kamata su ba da abin, a yi abin da adalci da gaske. Abin da yake kasan yayi da bai dace ba, to ka fito da shi, ka zo ka ce yau kayi kaza kaza. Kila shi da kanshi ya fito ya zo gyara ko ya kawo maka dalili abin da yasa yi. Amma abin da yake kai da kanka bincikenka ya nuna maka ba ka samu abu ɗaya da ya shiga cocin ya je ya yi wanda ya ci karo da dokar musulunci ba. In ka fito kana kara kara, kana sa kanka kunya ne. Shine abin da zan faɗa. Brother Ibrahim, ka ba mu closing remarks ka. Na'am.
To, Brother Fuad, gaskiya ne, wato shi mutum idan ya je a masa hukunci da abin da aka ga ya aikata, mu dinga yi wa 'yan uwanmu adalci, kar ya zamto saɓanin aƙida ko kuma saɓanin jam'iyya ya zamto ya sa mu rufe idonmu mu dinga faɗan abubuwa marasa daɗi akan wasu ba'adin mutane. Duk wani wanda ya yi abu, in dai har baka da hujja, kaga kuma babu wani abun da ya bayyana maka na kure da ya yi, da Allah mu kwatanta adalci wa 'yan uwanmu a dukkan ɓangarori na aƙidu da muke da shi a Najeriya. Na gode, Brother Fuad. Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah, Brother Ibrahim, wonderful contribution. Wato Kibla FM kenan muka zo muna shiga cikin maganin nan ne direct, mu aje maka shi black and white. Kai da kanka in ka kwantar da hankalinka, in ka yi nazarin maganan duka, za ka gan kamar gaskiyan kenan. Gaskiyan kenan. Shi yasa Sheikh Professor Isa Ali Pantami, in mutum in kana son ka yi mishi adalci ko kana adawa da shi, to ka duba cikin policies da yake ya table, abin da yake so ya yi ma talakawa, wato cikin jihar na Gombe. In kai kuma kana adawa da shi, ka kawo naka, a duba nakan nan da nashin da yake so ya yi, wanne ne ya fi. Amma a guje wannan critical policies nan, a ji ana wani magana wai an gan shi ya shiga coci, kuma a ce bai aikata wani abin da yake ya ci karo da dokar musulunci ba. Ya je wannan wurin kuma ya fito lafiya da imanin shi da kuma addinin shi intact. Bata lokaci ne. Until the next presentation, suna na Fuad Umar, muna ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah.